Za a kira su abokan juna.
Dawo wannan mu ɗauke ta wannan mu je. Kai kaka je ka ƙarasa mana tayoyi. Ki shigo ki ci arziki. Mu rage miki hanya ki rage shan wannan ranar.
Ki bari idan kika yi naki arzikin sai ki ci in shigo in ci arziki. Ai wannan ba naki ba ne.
Amma dai ko ba na ba ne, ai motar saurayi na ce ko? Kuma ta masoyi na ce ko?
Idan kina tunani wannan masoyinki ne, to ina mai tabbatar miki da wata rana zaki neme shi ki rasa. Daga lokacin da ya samu abin da yake so, zai tafi ne ya bar ki.
Ina ruwanki?
Idan kina tunani wannan motar hawa ce a gurinki, to ki sani ba ke kika hau motar ba, motar ce ta hau ki. Ko da shike ba za ki fahimta ba saboda ke kanki a kulle yake.
Ke kullum ba kya yi wa mutane zaton alkhairi sai sharri. Ni wannan tsana ban san wace iriyar tsana ba ce ba, ki gani a kanki. A kanki ki gani, ki ci gaba da shan rana. Mu je baby.
Amma fa a fice take. Na ga yarinyar ta fita.
Kai rabu da ita.
Amma me yasa take irin wannan abu?
Rabu da ita, mu tafi baby.
Kin ga yanzu ba su kawo wutan nan ba.
Ke dai ki bari yanzu za su kawo. Kin san wannan beddan ni fa bai mun ba. Ku jira ku gana wa beddan idan ya tashi, za ku yi mamaki. Sai na tara ƴaƴan hamshaƙai, ƴaƴan manyan ƙasan nan, duk sai na haɗa su wallahi.
Ai za ki ga manyan mutane, ƴaƴan masu kuɗi, ƴaƴan hamshaƙan masu kuɗi, ke wasu ma daga ƙasashen waje za su dinga zuwa.
Ke dai kawai
ne fa, ba dole ba.
Hasiya, ga mutumin fa.
Kada Allah rabu da shi. Wancan ai na gama da gurin, na wuce gurin.
A'a, kaga wa'annan fa kamar maganar musu.
Suwai, ki rabu da su. Kar ki sake ki musu magana, ba su da mutunci. 'Yan jagaliya ne, kawai ki rabu da su.
Kai tun kwanaki na gaya maka manta da yarinya ce yar wahala ce. Haba.
Me za ka mana?
A ba yanzu ba tukuna, kin ga wannan.
Waki Asiya, shi zaki daina abubuwan da kike yi ne? Allah ya shirye ki.
Amin.
Kin ga can shi kuma da wata. Kawai na ya kwaso wancan oho.
Me zan yi da shi? Ai na fi ƙarfin ajin shi yanzu. Na riga da na mai nisa.
Ai yanzu kin wuce level ɗin shi.
Ina.
Ke yanzu ai ba sa'a shi bace, wuce da.
Ai ni matan manya ce.
A naku MC Malam Ibrahim Sharukan gidan biki a koda yaushe. A yanzu an riga an buɗe taro da addu'a. Wannan taro ne mai muhimmanci, taron Alhaji Usman na karrama shi saboda kasuwancinsa. 'Yan waje suka karrama shi domin ba shi award. Da Allah ku yi masa babban tafi. A yanzu zamu je ga babban aminin sa, babban ɗan kasuwa, inda zamu bai Alhaji Abubakar Mike domin karrama shi na musamman, ya faɗi asalin gundarin abin da ya tara mu a wannan guri. Ku yi masa tafi da Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda shi mai gabatarwa ya faɗa, wannan taro an shirya shi ne saboda karramawa ga abokin hulɗarmu ta kasuwanci, wato Alhaji Usman Ali, da.
Bisa gaskiyarsa da amanarsa a wajen harkokinsa na kasuwanci.
Ƙarya kuke! Ƙarya kuke! Ƙarya kake! Kar ku sake ku ba da ahod ɗin nan, zai zama muku tashin hankali saboda ƙin Allah. Ina cikakken ɗan garin nan, ina cikakken ɗan Kano, haifaffen ɗan Kano, iyaye na 'yan Kano, sannan kuma cikakken ɗan kasuwar Kwari. Ba wanda ya kai ni kadara a Kwari, ba wanda ya kai mu arziki a cikin Kwari. Ku rasa wanda za ku karrama sai bako mara rana wanda bai amfana kowa komai a garin jihar Kano ba.
Bako ai yayi tsiya, wallahi bako yayi tsiya, tunda kana nan a matsayin ka na dan gari aka ba wa bako a wallahi yayi tsiya.
Mai gida, ni dan Allah ban san haina, tashi mu tafi.
Wai me haka? Me haka ne wannan? Hauka mana, sai ka tambaye shi? Ka tunan kana gani yana nuna hali?
Kai kuma ina ruwanka? Kai asuwa kare da gudun layya. Kama kanka, kama kanka, ba na shiga harkarka. What is this man saying? Are you mad? What's this nonsense? Who's this? Ni na mathematics.
Kai kai kai, Alhaji Baita, wai kai wani irin mahaukacin mutum ne? Dan me mutane suna abin su ba su gayyace ka ba, babu wanda ya ce ka zo, zaka zo kana mana hauka a nan.
Kai Bashir, ba na shiga harkar ka Bashir. Ko masallacin ka ba na zuwa sallah. Saboda na riga na san ba kuwa ƙaunata.
Ba a gayyata jahili a wannan masallaci.
Akwai jahili irin ka ba da kiki.
Ni
ubana ne kai. Ko kai ka kare sanadin kani duniya.
Babu mamaki saboda baka da hankali. A tarka gudun ba hankali ne da kai ba. Mutane sun haɗa taron su bai shafe ka ba, amma ka zo kana musu hauka.
Aliyu, ina ga mutuncinka.
Mutunci ya ci uban shi mutunci, in dai zaka shigo cikin mutane ka dinga wannan. Amma kana haukar.
Kaga ta tuwo, kaga ta miya.
Alhaji, kwantar da hankali ka, Alhaji, kana da gaskiya. Shi ma ɗan kasuwa da kamar da to sai zo ya kamata a karrama shi. Ba zai yiwu ba wallahi. Shi ma yana
Yawa, yawa Sani. Na gode Sani.
Waye fara kayan tana? Waye fara kayan tana?
Gaya musu gaskiya Sani. Gaya wannan a haɗin ba zai zama alheri ba in dai ba ni aka ba ba. Lalle dole ka ce ba ni da hankali mana, tunda an ɗauko mata tana tsakiyar ƙartai, wannan ya gaisa da ita, wannan ya gaisa da ita, kowa ba a san me ya ɗauka ba ko?
Ai wani ba zai iya ɗauko mata ta sai fito dan ba ta Garba. Ni ko mata nake da ita duka ɗauka ta sawa a gaban mota, shi yasa na fito da ita.
Amma dai a banza man kare.
Kai Alai Beta, wai kai me ya same ka ne? Wani irin hauka ne yake damun ka? Ya mutane sun taru suna baka haƙuri ka ki hakura, me dalili?
Ha, bala kenan, bala kenan. Mun gama ɗora ma da ko ka zama mutum ko? Ka sa shirin kamaraya. Omo ya kala ma sharri ko? Dole ka yi magana. Ka gani?
Eh, wannan ai da wanda ya halicce ka kake. Domin in ka je ka yi bincike a Kwari ka gani, wanda ya zo yana sayar da lemo ma Allah ya ɗaukaka shi. Idan kana bakin cikin kana wannan hasada, to ai kai ma hasadi ne. Shi sa ba inda zaka je, matsiyaci. Security!
To ba za a yi taron nan lafiya ba yau ɗin nan wallahi.
Ku yi waje da shi da Allah. Ku yi waje da shi. Matsiyaci banza sha sha sha.
Duk wanda za ku gaya ku gaya, ba za a gama lafiya wannan taron ba. Dole sai an tashi. Sai na tarwata taron nan. A haɗin kuɗin banza, a haɗin kuɗin wofi, na gama ɗauka a haɗin. Wayo! Wayo! Allah ya isa! Allah ba za a tashi lafiya! Wayo! Wayo! Ba za a tashi lafiya ba.
To akan me zaki saci lambar saurayina a cikin wayata? Ko dan kin ga na ɗauki wayata na baki?
Hawa ƙawata, bai kamata saurayi ya haɗa ni faɗa da ke ba. Ai ya jima yana bibiya ta, ni ne ba na kula shi. Gaya miki ne ban yi ba.
Shikenan, yanzu tunda ta faɗa miki ki yi haƙuri. In yi haƙuri.
Eh, ki yi haƙuri.
Ya na ga ranki ya ɓace, wa ɓata miki rai?
Wannan yarinya ce ta ɗauki lambar saurayina a wayata, shi kuma bari ya zo yanzu, ina nan ina jiran shi, bari ya zo ya same ni. Ina nan, bari ya zo.
To, mun ban saurayi. Abin har ta kai ga haka?
Ga zahiri.
To ai shi.
Ɗan suna ce?
Ba customers ne.
Hello? To ina zuwa, ina zuwa.
Maƙota, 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 maƙota.
Baba, ni ce Walida.
Ah, me ya faru?
Asiya ce ta fita, baba.
A'a, da daren nan?
Wallahi.
Yaya?
Baba, Asiya ce fa wani ya zo ya ɗauke ta suka fita yanzu.
Asiya ɗin?
Ina suka fita?
Wai kin ji ta fita?
Baba, ba fa wai ta fita ba ne ba. Yanzu nan wani ya ɗauke ta a mota suka fita.
Ina suka fita?
A ina za su je mana in bai wuce hotel ba? Hotel zai kai ta mana. Yanzu zai kai ta gidan iyayensa ne a daren nan?
Ke ya aka kika san wannan abin nan? Kina da Allah musur ne?
Kana ji? Bata kawai. Ai ka san ita burin Walida a duniyan nan ta dinga sukar Asiya. Ita burinta kenan. Kar ki manta, uban ku ɗaya, jini ɗaya ku haɗa. Ko ƴan riko ce a gidan nan, bai kamata yadda kika tsane ta haka ba wallahi.
Shikenan, Allah ya baki haƙuri. Masallaci aka kai ta a koya mata karatu.
Lafiya, me yake faruwa?
Asiya ce ta fita yawon dare yanzun nan.
Yanzu?
Eh.
Kaga, bari in ɗauko wayata ina zuwa.
Sharri kiri-kiri sharri.
Wallahi casin ƙawata muka je bikinta ne.
Asiya, dan baki da kunya. Da bakinki kike buɗar baki kina cewa casin ƙawa kika je casu a gidan nan. Bayan kin san da cewar muna da magauta a cikin gidan nan. Ai mana dariya?
Gaskiya na faɗa masa.
To akwai abun kunyar da ya wuce ma ta fita daga gidan ubanta fil laili cikin dare saboda Allah da Annabi. Yanzu ke Asiya irin abin da kika ɗauka wa kanki kenan. Irin rayuwar da kika ɗauka wa kanki kenan Asiya. To shi kenan. Ba zan da ke ki ba kuma ba zan aibata ki ba. Aurar da ki zan yi in huta. Dama Alhaji ya ce min duk sadda na shirya na ji cewar na amince zan ba shi ita to in masa magana. Saboda haka zan je in samu kawunta su haɗu da alhajin ai maganan nan a huta.
Dama ina goyuwa da bayanki ne a gidan nan ba don wani abu ba. Amma tun da na ga al'amuran naki sun soma canzawa, to gara a aurar da ke kowaye ma a huta.
Don Allah ki mai magana, ni ba na son alhajin nan. Ali Jita nake so.
Eh?